Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku na Fa'ida ta Kowa. Kamar yadda tsarin wannan shirin yake, Ina Mafita muke tare da shi ko kuma za mu gabatar muku a halin yanzu. Sannan kuma muna gabatar da shirye-shirye iri daban-daban domin ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Don haka yau a cikin shirin, kamar yadda na ce, Ina Mafita, kuma koyaushe wannan shiri na Ina Mafita kukan gan mu ne tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad, wanda jami'i ne shi a Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke nan Kano. Malam Abdulkadir.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar yadda kuka gani a halin yanzu, ba mu taɓa yin dai wani shiri wanda ike na kallo ba ne. To, mutane kuma suna ta cewa ai ya kamata su ringa ganin mu muna gabatar da shiri, ji kawai ake. To, in Allah ya yarda, cikin ikonsa za mu fara gabatar muku da bidiyo wanda za ku kalla a cikin wannan channel ɗin tamu ta bidiyo na Fa'ida ta Kowa. To, Malam Abdulkadir, me za ka ce wa masu sauraro, tunda an san shirin nan namu dai wato na harkoki ne da muke tattaunawa akan harkar zamantakewa ta aure, kuma tunda muka faro shirin muna ta tattauna akan gidan aure. Mun yi nisa a cikin
A mara magana ba,
mara hoto. A mara hoto. To shine muka ce bari mu ɗora a mai hoto, kasancewar mutane suna, wanda zan iya tunawa ma shine mai sunan babana. Akwai wani Murtala wanda yake cewa to ai tunda muna ta jin ku ya kamata Hajiya kuma mu fara ganin ku. To insha Allahu za ku ci gaba da ganin mu. Yanzu bari mu je gurin malam. Malam, me zaka ce wa masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
To masu kallon mu da masu sauraron mu, ina ganin kamar yadda mai gabatarwa ta faɗi komai, to amma abin da nake tunani shine ga waɗanda yanzu za su fara gani ko kuma za su fara ji, mu ɗan yi wata matashiya ta 'yan mintuna 2 a kan harkar. To kamar yadda ta gabatar, gaskiya shirye-shirye ne wannan Fa'ida ta Kowa suke gabatarwa, suke kawo shi a sauƙaƙe, kana ɗakinka ka buɗe waya ka kalla, kuma wanda yake da alaƙa da rayuwarka ta kai tsaye, wanda ya faro tun daga girke-girke, harkar ilimi ne, harkar auratayya, tarbiyya da kula da yara. Duka an mai da hankali akan abin da ba a zafafa an tafi can waje ba, Hajiya Lami, a je a ce gwamnati ta yi kaza ko ba ta yi kaza ba. Kai daga ɓangaren ka ya za ka yi kaza ɗin? Tunda duk wanda ya je yaƙi sarki ya taya. Duk wanda ya taya ka tarbiyya, duk wanda ya wani abu don tarbiyya, to iyaye ya taya. Tunda iyaye ne a haƙu da Allah Subhanahu wata'ala ya fara ce musu, "Qu anfusukum wa ahlikum nara." Ku tseratar da kanku da iyalanku daga wuta. Allah ya tsoratar da mutane, wa quduhan nasu wal hijara. Abin da ake hura wutan nan da shi shine mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun. Daga jin gilazun shidadun ba sai an fassara ba, ka san ba irin mala'iku rawa ne. To shi kuma wannan tseratar da iyalai da Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa ba zai yiwu ba sai da inganta gidan aure. Laraba sukan ce al'usratu asasul majtama'a. Shi gida, iyali su ne tushen kowace al'umma. Su ne kamar waɗanda za mu iya siffanta su zuciyar al'umma. Idza salahat salahal jasadu kullu. Idan ta gyaru, gidan iyali in suka gyaru, to kowanne daga cikin al'amuranmu ya gyaru. Wani malami mai saƙafa na addinin Musulunci yake cewa idan ka je gari kana so ka yi nazari akan zamantakewar gidajensu na aure, to kada ka damu sai ka nemi alfarma ka shiga gidan auren. Ya ce ka je kasuwa. Abin da ka gani a kasuwa shine a gidajen. Saboda mutanen na kasuwa daga gidaje suke, kowa tarbiyyarsa yake nuna. Kamar yadda Turawa sukan faɗa su ce charity began at home. To shi kuma wannan gidan magininsa guda biyu ne. Allah Subhanahu wata'ala ya ce ku ji tsoron Allah, allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Ku ji tsoron Allah da ya halicce ku daga rai ɗaya, namiji kenan, miji. Wa khalaqa minha zawjaha, sai samun masa da mata. Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Daga miji da mata sai aka samar da 'ya'ya mata da maza da yawa. To kin ga idan ka tashi za ka tattauna ya za a gyara wannan al'ummar ta gaba ɗaya, sai ka fara gyara gidan aurenta.
Shi ma gidan auren idan saƙafa kake so, sai ka faro daga kan miji. A yi kifi daga kai ke lalacewa.
Miji ko shi yake zuwa dama ya nemo.
To Miji shi zai nemo aure, shine kuma Annabi ya ce mai kiwo ne akan iyalansa. Shi yasa tattauna ta mu, duk da wanda yake bin mu ta ji kaɗai ba tare da magana ba, zai ga yadda muka yi nisa gurin abin. Wannan shi yasa wanda in ya ji wancan ya ji wannan, zai ga muna yin abin da Laraba suke cewa alal ijazu daƙiq, a taƙaicen taƙaitawa, saboda matashiya ce. Idan kuma mutum yana so ya ji cikakken shirye-shiryen ƙarin bayanin waɗannan, sai ya bibi wannan shafi na Fa'ida ta Kowa. An sassaka wasu a baya da yawa, kuma ana saka wasu a gaba.
Baya sosai.
Masu magana ko a tuntuɓi mai shafin, ita ma za ta iya turo muku da shirye-shiryen idan halin haka ya kama. To idan mun tafi auratayya ko gidan aure da takan faɗa, wancan shirinmu na mai ji kaɗai mun fassara me gidan aure. Yanzu saboda haka zan faɗi maganganu huɗu ko biyar waɗanda kawai za su ba da hoton gidan aure. Zan yi kuma mafhumul muhalafa, mubalaga gurin kaucewa fassara abin da kake son fassara, sai ka ba da hotonsa ta baya, masu hankali sai su gane. To daga hotonsa da za mu bayar, gidan aure wani abu ne mai daraja wanda ya saka Nana Fatima bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ta bar gidan annabta ta tafi can. Kin gane martabar gidan? Gidan annabta ta bari ta tafi gidan aure. Shi yasa in ana ta muƙabalar wace ce tafi tsakanin Fatima da Aisha, sai a ce ita wannan ta fito daga gidan wani ta zo gidan Rasulullah, wannan ko gidan Rasulullah ta tafi gidan wani, saboda martaba da daraja aure. Gidan aure shine wata rumfa da Allah ya fassara ta, yace hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mata sutura ne a gunku, maza kuma sutura ne a gurinsu. Gidan aure shine wanda zai zaizaye mutuncin mutum lokacin da ya rasa shi. Nakan ba da misali, Allah ya taimaki sarki da sarkin Kano, yanzu a ce bai da mata, sai ki ga raini kawai zuciyarka, sai ka ji ka raina shi.
Sosai kuwa.
Hakan mace in ta zo duk abin da ta gama, in aka ce zan batta da miji, sai ki ji a ƙasar Hausa ana amfani da kalamai ma da basu kamata ba, a ce ai zaman kanta take, duk shekarunta da malantarta wata mata. Amma in tana gidanta na aure, sunanta babar wane ko matar wane ko sirkar wane. To yana ɗaya daga cikin abubuwa, kin ga na faɗi abubuwa guda uku na martabobin gidan aure. Gidan aure yana ɗaya daga abin da yake yin kwarjinin ɗan isa tuɓaɓɓe. Shi kwarjinin ɗan isa tuɓaɓɓe shine Antilami, wai an cire shi, amma in ya buga naɗi ya zo ya zauna a ƙofar gida, duk wanda ya wuce sai ya zo gaishe shi. To shi ma gidan aure, ko da mijin ya mutu, ko da matar ta mutu, asarinsa na mutuncinsa yana nan. Yanzu in aka aure a gidanku, Antilami, sirikinki ko da ƴar ta mutu, haka za ki ce sirikinmu.
Ke ƙwarai da gaske.
Ita kuma mace ko da mijin ya mutu, in dai tana wannan gidan auren, ta wuce wulaƙanci, za a ce matar Malam Abdullahi ce. Kin fahimce ni? Ba amma in ta fita daga gidan aure ta je ta samu gida na miliyoyin naira ta siya, a gurin 'yan unguwan nan da kowa sunanta wata mata ce ta zo ta sai gida ta zauna.
Kwarai.
Wannan yana ɗaya daga cikin martabar gidan aure. Menene manufanmu na ba da muhimmanci a kansa da kuma muhimmanci a kanmu mu ma'abota gidan auren? Shine mun yi magana a cikin shi ma shirinmu na mai magana, muka ce yanzu hukunci na zaman lafiyar aurenka ko aurenki, yar uwa mai daraja, yana hannunki. Idan kika ɓata aurenki, ke kika ɓata. In kika gyara, ke kika gyara. Amma yanzu hirar ka tsammanin wani zai taimake ka gurin inganta aurenka, babu. Aure, yadda na kan faɗa, an sace mishi kawo, in ji ɗan Sakkwato a jirgi ko an ce ya sa bel, ya ce wani bel zan sa?
Ah, to.
Ya ce kawai ku ban mu dai, Allah ya sauke mu lafiya. Ya ce tun da kafafunmu ba sa ƙasa.
Ba sa ƙasa ba.
To daga cikin abin da nake ba da misali in na zo tattauna akan wannan an sace wa aure, an shace wa aure ƙafafu, na kan ce da sannan aure yana zaune da digadigansa. Iyaye ne suke yin amfani da hankali da gogewa Gurin zaɓa wa 'ya'yansu abokan aure. Yanzu kuma 'ya'ya ne suke amfani da yarintarsu da gajeren tunaninsu gurin zaɓa abokin aure. Ko malamai suna ta zuga su a auren dole. Za mu yi ƙarin bayani akan wannan. Abu na biyu shine da iyaye ne suke tura 'ya'yansu gidan da za su nemo aure. Yanzu kuma 'ya'ya ne suke tura iyaye su ce ku je ku nemo mana aure.
Bayan sun gama zancen su.
Sai ya kai inda abin ya fi ƙarfinsu.
Ya fi ƙarfin su ƙwarai.
Na uku, nakan ce da ana yin aure ne tsakanin dangi da dangi. Yanzu ko tsakanin yaro da yarinya ne. Iyaye ba su damu su san waye sirikinsu su ƙulla alaƙa da shi ba. Akwai wani abokinmu da aka samu matsala da matar, da baban matar ya kiransa sai da ya gabatar da kansa, ni ne wane wane. Ba wanda yake da lambar wani. Ko akuya ce in kana ganin kimarta ka bayar kiwo, ko kaji ne Anty Lami kika siya a bayan gidan kika sa kiwo, za ki karɓi lambar wanda yake kula miki da kaji.
Sosai.
Amma musamman iyaye maza za mu zo kansu. Ba shi da lambar sirikinsa, wata sana'a yake, a rayuwarsa take, babu ruwansa. Sannan abu na ƙarshe da za mu tsaya a nan, ko na biyun ƙarshe, da iyaye ne suke lura da aure in yana jariri har sai 'ya'ya sun mallaki hankalinsu. Yanzu ka turin keken yara ake wa aure. Yau za ka yi aure, da an aurar da Al'amin sai ku kai shi can bayan ku kilomita 5 ko 6 ko 10, a baro shi da mata, shi kenan.
Shi kenan. Su za su yi wa kansu Shi zai sani.
Ya zai yi, shi zai ne. To waɗannan nakan ja hankalin ma'aurata, hirar ka sa wani hannu, ka sa ran wani hannu na waje shi zai zo ya inganta maka aure, babu ita. Abu biyu da zan ƙare a kansu. Na ɗaya, na biyar kenan, shari'a ta ce duk sanda aka samu saɓani ko ba aure ba, na uku shi yake sulhu. Fa aslihu bainahum, ku sulhu tsakaninsu. A aure ma aka ci fa ba'asu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha, a aiko ko a nemo mai hukunci mai hankali daga ɓangaren mace da ɓangaren. To yanzu babu su. Mafiya yawan waɗanda za ka kai kukan matsalar ka, kwaɓa matsalar za su.
Yawanci matan ne ƙawaye.
Wasu a rashin tunani za su kwaɓa. In ka kai uwa kuma a soyayya da rashin gogiya, za ta goyi bayan ka ko ta goyi bayan yarta, ta kuma lalata abin. Babu hakan, babu hakan da za su zo su lura da wannan auren. Sannan abu na shida, abin da muka jingina da shi muke mai da hankali akan lura da al'amuran aurenmu, malamai ne da kafafen yaɗa labarai. Su kuma mafiya yawancinsu yanzu sun fi mai da hankali akan menene? Akan haƙoƙi, faɗar haƙoƙi. Wani malami matashi ɗan gaye yana yi daman yana rangwaɗa, wai ya zo an kira shi, wai an ce masa ya magana me yasa mata suke neman maza, musamman matan aure. Kuma matan auren zai gaya wa, kuma ya zo yana cewa to an tafi an ban mace wata ɗaya, to ba dole ta, kamar yana ba su hujja, kamar shi a rashin sani, kamar yana ba wa matan hujja su ci gaba da yin abu. Ai an tuzarta su. Duk halin da mutum ya shiga, halinsa na gaskiya ne yake fitowa. Wani malami, Allah ya ji kansa, ya ce idan ka ƙona itace sai asalin ɗabi'arsa ta fito. Wani sai ya ƙauri, wani sai ya wari, wani kuma ƙanshi ne. Duk sanda kika shiga matsala kika ga kin saɓa wa Allah, shine haƙiƙanin halinki. Saboda haka kake amfani da wani duk abu na gajarce. Ina son mu dinga tafiya da riba ne, wanda duk ko wannan ka ji ka tsinci wani abu.
Haka ne.
Saboda haka kaje ki yadda gidan auren
Dan saboda mu dan ba da lokaci, kar lokacin ya yi tsawo, za mu gintse a nan sai su sake ganin mu a gani na gaba, tun da ɗorawa za mu Kuma masu kallon mu, akwai tambayoyi da yawa da aka rubuto, insha Allah kuma shi ma za mu ringa samun lokaci ana yin tambayoyi kuma Sai dai tunda abin nan na kallo ne kuma abu ne wanda zai amfani al'umma baki ɗaya, muna fata duk wanda ya gani zai yi subscribing.
Eh, to kin yi azanci. ana amsa su ba. Eh.
Wato idan ƙararrawa ta fito za a ga subscribe, in ƙararrawa ta fito sai a danna ko a yi like, sannan a yi sharing, a rarrabawa 'yan uwa da abokan arziki domin wannan nasiha da muke bayarwa ta je gurin kowa. Allah ya datar da mu. To malam, za mu dakata a nan sai kuma fitowa ta gaba insha Allah.
To Allah ya datar da mu, wallahi musta'an. Allah ya datar da mu.
To ni Lami Sumayya Murtala da na gabatar da wanda ya ɗauki hoto Al'amin Muhammad Garba. A madadin Fa'ida ta Kowa nake cewa bisalam, sai mun haɗu nan.